Muna kan gabar magana kan wannan zawarci na 'yan tatsine zuwa ga shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Muna bayyana wani nau'i na mamaki cewa me ya kawo 'yan tatsine neman wato ƙawance da 'yan Tijjaniya. Wannan lamari a bayyane yake cewa 'yan tatsine sun ga akwai wani yunƙuri da ake yi yanzu, ana tuntuɓar shugabanni, ana so su tilasta wa 'yan tatsine su amsa goron gayyata, dolen su a tattauna da su, dole a zauna a tattauna da su, a yi munazara da su don bayyana wa duniya ƙaryar abin da suke kai na wannan addini da ya ƙunshi ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ina fata muna fahimta yawan musulmi. To wannan shine abin da ya kawo 'yan tatsina neman ƙawancen 'yan Tijjaniya. Suna ganin za su samu mafaka a wajen shehunnan ɗariƙa. In suka ƙulla ƙawance da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, to mafaka ta samu. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya za su ba su mafaka, wannan zai hana a kawo su a tutsiye su. Ina ba muna fahimta. To sai muka ce da su 'yan tatsinan da suke tunanin akwai mafaka a wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya, da su shehunan ɗariƙar Tijjaniya da suke ganin ba za a iya kawo ƙarshen 'yan tatsina ba sai sun dafa, sai sun sa hannu, duka kowanne na kan ɓata. Da'ufa ɗalibu ne wal matlubu. Shi ɗan tatsine da yake tunanin akwai mafaka cikin abota da shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wannan hauka ne da rashin sanin Allah. Babu mafaka. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilaihi. Kaga ne ɗan tatsi ne, babu mafaka a wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Mafaka guda ɗaya ce, shine wallahi komawa zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah, ita ce mafaka. Mafaka ɗaya da kake da ita ɗan tatsi ne shine maza ka ruga ka koma ga Allah ta hanyar imani da duk abin da manzon Allah ya zo da shi, da yadda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai yayi magana cikin addini. Maganar manzon Allah ba daidai take da maganar kowa ba sallallahu alaihi wasallama. Ka gane, wannan ita ce mafaka. Amma zuwa wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya da ƙulla ƙawance da shehunan ɗariƙar Tijjaniya, na rantse ma da Allah ɗan tatsina wannan ba zai baka mafaka ba. To mu koma wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Tunanin da kuke yi shehunan ɗariƙar Tijjaniya cewa idan ba ku sa hannu ba, ba za a samu damar titsiye 'yan tatsine, ba za a iya yin nasara akan 'yan tatsine da rusa su ba, da kawo ƙarshen kafircinsu da tsagerancinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna ganin in ba ku sa hannu ba ba zai yiwu ba? Kuma bari mu ba ku amsa. Kuma bari mu ba ku amsa. Amsar shine dama ba sa hannunku ne yasa aka yi nasara akan wancan ba na Kuje, wanda ya hijira daga Kano zuwa Kuje, shehi na Kuje, ba sa hannunku ne yasa aka yi nasara a kansa ba. Ina ma da muna fahimta. Amma abin da ya ja, abin da ƙungiyar Izala ta yi wancan lokacin na kuskure, ta yi tunanin cewa dole sai an gamo da Tijjaniya da Ƙadiriya, sai an yi kwashe-kwashe kafin a samu nasara. Tun a lokacin muka gaya musu, kun san mu ba munafurci. A lokacin muka gaya wa su abin nan Dr. Abdullahi Balalau da su Malam Kabiru Gombe da su Malam Abdullahi, Malam Abdulwahab Abdullahi Kano, Malam Abdulwahab, da duk wanda ya jagoranci a wancan lokacin, ya ce a nemo goyon bayan 'yan Tijjaniya kuma hakan zai sa a yi nasara. Tun a wancan lokacin wallahi ba munafurci, muka ce musu wallahi wannan ba shi da wani tasiri, a ƙarshe ma zai zama matsala. To gashi ya zama. Yau 'yan Tijjaniya ne suke gorantawa ƙungiyar Izala, suke gorantawa su Malam Abdulwahab cewa da ba dan da goyon bayan su ba a wancan karan, da ba a yi nasarar daƙushe wannan kafirci da iskanci na Abdul Jabbar ba. Kuma har suke cewa yanzu ba za su ba da wata gudunmowa don kawo ƙarshen 'yan tatsina ba.
Kuma suke lale maraba da wato goron ƙawance da 'yan tatsine suka aika musu. Suka fito gaban duniya suka nuna sun karɓi wannan goron ƙawance, kuma za su ƙulla ƙawance ɗin da su 'yan tatsinan, kuma za su ba su kariya, za su ba su mafaka. Ina fata muna fahimta, za a samu tahaluf baina 'yan tatsine da 'yan Tijjaniya. To da 'yan tatsine da 'yan Tijjaniya ba'ufa talib wal matlub. Muna gaya muku cewa duka babu nasara. Abin da ya sa muka gaya wa ƙungiyar Izala tun wancan karan da ta yi tunanin ba za a yi nasara ta dakushe Abdul Jabbar ba, sai da hannun 'yan uwansa 'yan ɗariƙa. Tun a wancan lokaci muka gaya wa ƙungiyar Izala, muka gaya wa malaman da suka yi jagorancin gayyato 'yan Tijjaniya da neman su sa hannu su ba da gudunmowa wajen kawo ƙarshen. Tun a wancan lokacin sai muka ba da shawara, muka ce wa ƙungiyar Izala da malaman da suke gayyato 'yan Tijjaniya don a haɗu gaba ɗaya, suna ganin kuma ta wannan hanyar ne kawai za a yi nasara akan Abdul Jabbar. Ba a buƙatar 'yan Tijjaniya, kama yanda ba a buƙaci munafukai ba a gazwatu Uhud. Allah subhanahu wata'ala ya ce in ma aka nemi gudunmowarsu don yaƙa dalilin da ya sa muka gaya wa malaman ƙungiyar Izala ko malaman da suke gayyato 'yan ɗariƙa ko suka gayyato 'yan ɗariƙa wancan karan, muka ce musu babu buƙatar 'yan ɗariƙa, mun kafa hujja. Muka ce Allah ne ya ce lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Lokacin da Allah bai ba wa munafukai damar fita tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam zuwa yaƙin Tabuk, suka zauna suka ƙi fita. Farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wa qalu la tanfiru fil har. Da Allah ya hana su fita, bai ba su damar fita ba, sai Allah ya ce alkhairi ne, saboda fitar su babu alkhairi, ba za a samu gudunmowa ta ɓangaren su ba sai dai cutarwa. In ma kun fita tare to cin duduniyar ku za su yi, za su fita tare da ku kama za su ba da gudunmowa kuma su dinga cin dunduniyar ku. Shine abin da zai faru. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitna. A gurguje ga shi.
جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض وأصابتكم مصيبة حرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم.
Wato nan shugaban aƙidar wannan masussuka ne yake tsaye jikin ra'asul jarima. Wato masussuka ne yake tsaye jikin ra'asul jarima, Shehu Ɗahiru Bauchi. Ya je neman agaji, ya je neman mafaka, ya je neman ƙawance tsakaninsa da 'yan Tijjaniya. A tunaninsa wannan zai hana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki mataki a kansa, kuma wannan zai ƙwace shi daga abin da ya fara hangowa wanda zai iya faruwa, shine wato shugabanni za su iya shiga cikin lamarin gare shi, kawai za ka iya komawa ka samu mafaka.